Wai ke yaushe zaki aure ne ila ki daina wannan yawon kyalkyali banza? Babu abin da zai tsinana miki in ban da tsiya.
Wai yanzu har kura za ta ce da kare maye?
Kan ku dai ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya ce.
Ok, ki yanzu ai dole ki ce kan makin ci, wato kina ganin da sati ɗaya bikin ki ya riga ya zo, zaki shiga daga ciki ko? To na sani ma insha Allah ya yi abin da kina yana cewa kullum zan ce cas.
Ai ki wallahi da ake cire son wannan yayan naki daga zuciyar taki. Wannan ustaz din wallahi ba zai aure ki ba.
To duk duniya a yanzu babu wanda nake so idan ba ya Abdul. Ba kuma na tunanin akwai namijin da zan iya tarayya da shi idan ba shi. Shine wannan zuciyar da ta shi. Ku kuke tunanin kamar ustazi ne ba zai so ba kuma ba zai aure ni ba? Muna nan da ku wata rana ku za ku raka ni ɗaki na da kafar ku.
Allah ya nuna mana.
Ko abinda ma na expecting watakila saukan ku da sai dare.
A da ai flight ɗin da ma na yamma.
Okay, ni da muke magana da kai last time kake ce mu sai na tunanin sai dare zaka abin nan.
Da muka je a transit ne ba mu daɗe ba.
Yawwa.
Awa 1 da 'yan mintuna muka yi ba.
Allah ya taimake ka. Wani zuwan transit ɗin nan na dare ai bai ba.
Ai ba.
Kuka zo ku ta zama, ku ta zama. In aka samu abubuwan da suke ake fama da su za a yi.
Kyalkyale banza, kyalkyale banza, kyalkyale banza, kyalkyale banza, kyalkyale banza, kyalkyale banza, kai kyalkyale banza, a'a, kyalkyale banza, ga kyalkyale banza, kyalkyale banza, kyalkyale kyalkyale banza, kyalkyale kyalkyale banza, a'a, kyalkyale banza, kyalkyale banza, kyalkyale banza. A'a, kyalkyale banza, ga kyalkyale banza, kyalkyale banza, kyalkyale kyalkyale banza, kyalkyale kyalkyale banza, a'a, kyalkyale banza, kyalkyale banza, kyalkyale banza.
Wai me ya faru ne?
Kawai zan ce tsautsayi ne da kuma kaddara. Amma dai a halin da ake ciki ba wani ciwo ya ji ba, illa iya inda ɗan ya ɗan bugu ne. Amma mun kai shi asibiti ma an duba shi.
Kiyaye gaba, subhanallah.
Mujahid, me zai hana ba za ka fito ka gaya wa Hajiya gaskiya abin da ya jawo mana accident ba, a faɗa mata gaskiya?
Ba wani abu ne illa tsautsayi da kaddara.
Dakata, dakata, Hafiz. Na san Mujahid ba zai min ƙarya ba. Faɗa min me yake faruwa?
Magana ta gaskiya Hajiya shi ne. Mahmud wata ya gani ya kafa mata ido, ya saki hanya, ya saki layi, ya je ɗebi bawan Allah ya ɗiban karan mahaukaciya da shi. Kin ji abin da ya faru kenan.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullahi.
Hajiya ƙarya ne.
Daman yaya yana so kai aure in ga antina.
To,
Wace ce wannan yarinya?
Gaya musu. Gaya mata dai.
Hello?
Hello. Lafiya Hafiz kake kira na cikin kalkalan daren nan?
Wallahi ba lafiya ba. Na kasa bacci. Ai gamuwa da yarinyar nan da ne gaba ɗaya na kamu da ciwon santa. So kuma ba irin wai su ƙarami ba, so ba na aure.
What?
Abokina, ka san me yasa na kira ka? Na kira ka ne saboda ka taya ni gano inda gidansu yake.
Na samu adireshin ta.
Dala da gaske kake? Har yanzu ba ni da amsar tambayoyin da za a yi min a kanta. Ka gane? Amma dai abu ɗaya da na sani shi ne wallahi da na shiga wani hali saboda gashi dai kallo ɗaya ne mata, amma ji nake kamar na daɗe ina ganin ta. Alhamdulillah. Wannan abin da kai min wallahi ba zan manta shi ba.
Wato zan saka shi a cikin kundin tarihin amintakata da kai. Ka ji ko? Na gode, na gode. Na gode, sai da safe.
Wato ranki shi daɗe.
Sannan ku da zuwa.
Yawwa.
Ƙawata ta min bayanin zuwa, shi yasa na tanadi wannan lokacin domin.
To a gaskiya mun ji daɗi kuma muna godiya a wannan karamcin da aka yi mana. Ba mu lokacinki da ganin da kika yi sai hamdala. Wato ni da kika gani sunana Mujahid. Wannan kuma mai gayya mai aikin amini na ne, sunan shi Hafiz. Kuma mun zo ne domin mu ganki mu kawo maki wata matsalar mu da ta ɗaure kai muke neman waraka a kanta. Kwanaki 3 baya da suka wuce, muna kan hanyar mu ta komawa gida, sai hanya ta biyo da mu ta street number 50. Ashe Allah ya ƙaddara wani abu ne zai faru. Domin a kan titin mun biyo, a nan muka yi tozali da ke wanda wataƙila baki san mu ba ne. Amma tozalin da muka yi, tasirinsa sai ya fi akan aminina. Tun daga lokacin da ya ganki, ya shiga tashin hankali, ya shiga ɗimuwa, ya samu wani ciwo a cikin zuciyarsa. Mun shiga tashin hankali da tunanin ina za mu sami ingantaccen maganin da zai warkar masa da wannan ciwo da ya kamu da shi a zuciya. Alhamdulillahi, a bincikenmu sai muka yi sa'a muka gano ashe asibitin da muka samu zai ba da magani naki ne. Kuma muka yi sa'a ke ce babban likita ta asibitin. Shi isa muka zo muke neman magani ingantacce da zai warkar da wannan aminin nawa daga wannan ciwo da ya kamu da shi. Fatanmu ki daure ki ba shi admission a wannan asibiti, a ba shi gado, kuma ki taimaka ke da kanki ki ba shi gado a babban ɗakin da ya fi kowane ɗaki kyau a wannan asibiti, sannan kuma ya samu cikakkiyar kula da magungunan da suka dace da ciwonsa, amma fa daga gare ki. Wannan shine abin da ya kawo.
Haƙiƙa kai gwani ne a ɓangaren zance. Sai dai ina fata Allah ya sa rashin lafiyar nashi bai fi ƙarfin kulawata ba.
Ranki daɗe, kar ki karya min zuciya. Magana fa da nake tafe da ita babban magana ce. Na zo miki ne da magana.
Aure?
Lokacin da idanuwa na suka fara ganin ki, saƙon da suka tura wa zuciyata na aure ne.
To amma ya za a ka gani yau, kai mun zancen aure a yau?
Kasancewar baki san ni waye ba, baki kuma san asalina ba, amma na tabbatar da cewa idan kika san asalina, za ki fahimci abin da nake nufi. Sunana Hafiz kamar yadda Aminu na gaya miki, kuma mahaifina sunan shi Alhaji T.I. Mai Kima.
Kana nufin Alhaji Tukur Idris Mai Kima?
Alhamdulillah. Ni da yamma na san cewa in har dai maganar nasaba ake yi ko kike nema akan maganar aure, ba wanda bai san mahaifinsa ba. Fata na shine tunda dai yanzu ya gaya miki matsalarsa kuma mun zo da ƙoƙon bara a matsayinki na likitan da ke da maganin wannan ciwo nashi. Tun yanzu in abin gwada jini ne ma ki ɗauko, in ma abin gwada bugan zuciya ne ki ɗauko, ki zo ki duba shi, ki fara sanin menene matsalarsa, domin in allura ce ki nemo sirinji ki tare da wadda za ki masa, in kuma ba da magani ne ki ɗauko kati ki prescribing ɗin magungunan da ya kamata ya sha, a ɗauko abin auna jini da allura a yi prescribing ɗin magungunan da suka dace da zuciyarsa.
Kika ce ɗan Alhaji na cikinsa shi ya zo neman aurenki?
Shi ne Umma, kuma shi ne babban ɗansa.
To yanzu menene abin yi?
An gama.
Bukata za ta biya hajiya, akwai kuma nasara.
Malam, shi dai abin da nake buƙata shi ne yaron nan ya haukace, ya makance, ya kurmance akan yarinyar nan, ya zamto babu wata ƙaddara da Allah zai kawo ta hana auren nan.
An gama, kar ki damu. Duk abin da kike so za a yi. Kuma ina so ki kaddara a zuciyarki cewa Ilham tana wannan gida. Ki kwantar da hankalinki, ki sa nutsuwa a cikin zuciyarki, ki yarda da duk abin da zan gaya miki. Tamkar kina jirgin sama mai ya ƙare.
Hajiya, leƙa masifin nan ki gansu.
Hajiya, kar a kalla da yawa kada ido ya lalace. Kin gani ma na lalacen yake.
Hajiya, wannan wasiƙar zuciyar tasa da yake karanta miki, idan aka yi aiki a kai, zai haukace, zai kurmance, zai tashi hankalinsa, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba sai ya tabbatar da soyayyarsa a gurin Ilham. Iyayensa kuwa ba za su samu kwanciyar hankali ba, Hajiya, sai sun tabbatar da sun tabbata an yi wannan aure tsakaninsa da Ilham, sai ta zama matarsa sannan za su samu kwanciyar hankali. Kin ji abin da yake wakana. Kafin alƙalami dai kan mu fara komai akan ajiye mana 100,000, kuɗin kayan aiki 100,000. Idan mun gama aiki buƙata ta biya, Hajiya sai a ajiye mana 100,000. Kin ji sharaɗanmu. Ku ajiye kurin, ba ku da damuwa, ba kuma za ku shiga damuwa ba. Mu dai buƙatar mu ku bi sharaɗanmu. Ba a ajiye su tsirara, ba a ajiye su tsirara. Ga munan, ga munan, ga munan, ga munan, ga munan, ba a ajiye su tsirara. Za mu miki aiki yanzu yanzu a wannan guri daga yanzu ba za ki bar gurin nan ba sai mun mata aiki ya ji. Za kuma mu feɗe ki miki hawan tsiya da abin da yake so za mu baki. Ki yi amfani da wannan cikin minti ɗaya ki kafa baki ki kakkaɓe shi.
Ilham, ina son karanto miki wasiƙar zuciyata. Ke ce idanuna, in babu ki zan zama makaho. Ke ce kunnuwana, idan babu ki zan zama kurma. Ke ce tunanina, in babu ki zan iya haukacewa. A taƙaice dai ba zan iya rayuwa in babu ki ba.
Yaya, tun ɗazu nake ta maka magana amma ka ƙi ka kula ni, me na yi maka? Momi, kin gani tun ɗazu nake yi wa yaya magana amma kwata-kwata ya ƙi ya saurare ni. Laifin me na yi mishi ne?
Wani abu ne yake damun shi can daban. Ki tafiya ki ɗaki, ina zuwa, kin ji? Hafiz, kar ka manta fa ni mahaifiyarka ce.
Da na ɗawainiyarka a cikina. Tun kana cikin cikina nake ɗawainiya da kai. Ya kamata ko sau ɗaya ne ka ci magana ta mana ko? Ka ci abinci domin yunwa ita ma zaman kanta take yi na cuta. Ka yi ƙoƙari don Allah da Annabi ka ci abincin nan.
Ai halin da ake ciki yanzu, abinci ba shi da gurbi a cikina. Matuƙar ban ga Ilham kusa da ni ba a matsayin matata.
Wannan ɗabi'un fa ba naka ba ne. Eh? Tunda Alhaji ya riga ya yi na'am da maganar auren nan, to menene naka kuma na wannan damuwa? Ka jira dawowarsa mana magani ko?
Ni fa tun ranar da na ga Ilham gaba ɗaya na shiga wani hali. Nake jin a raina cewa idan har ba ta kusa da ni komai ma na iya faruwa da ni, zan iya rasa raina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hafiz, ka haukace. Wannan ai hauka ne. Kwata-kwata wa'annan ba ɗabi'unka ba ne ba.
Gaskiya ina buƙatar auren Ilham cikin satin nan. Saɓanin haka kuma za ku iya rasa ni ko kuma ku rasa ni gaba ɗaya. Dan ni ba zan iya jira har sai Alhaji ya dawo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Bari in kirawo shi a waya to kawai in gaya mishi. To. Salamu alaikum. Alhaji. Hafiz ne al'amuran shi sun canza, na rasa ina ya dosa, me yake damun shi. Kwata-kwata al'amarin na kasa shawo kan shi, ka gani ya daina saurare na, ya daina jin magana ta, abinci ma ka fa baya ci. Gaba ɗaya kawai ya haukace fiye da tunaninka. To eh, gashi. Ngo.
Hello? Daddy, ba na tunanin za ka ɗauka da ni a raye tsawon wata ɗaya kacal idan har ban mallaki Ilham a matsayin matata ba. Saboda halin da ake ciki yanzu zuciyata ce take ta ruruwa da wuta. Ta kai halin da dab take ma da ta fashe. Na gode Daddy. Allah ya saka da alheri.
Kai tsaya, me yake faruwa? Ya aka yi?
Ya amince zai wakilta amininsa.
Alhamdulillahi, Allah na gode maka. To kuma ai yanzu sai ajiye komai kuma a yi ƙoƙari a ci abinci ko? Ko Allah mun gode maka. A'a.
Wai me dalilin da yasa ka gayyato ni nan gurin ne wai? Wacce irin magana ce wannan kuma me muhimmancin ta?
Na san tunaninka baya tare da mu, ya tafi wata duniya. Tunaninka gaba ɗaya ya tafi wata duniya. Amma duk da haka ba zan rufe ido ina ganin gaskiya ko tsoron ranka ya ɓaci na ƙi gaya maka gaskiya ba.
Kaga, wace magana kake so kai ne haka ke wannan shimfiɗar? Ka fito ka faɗa mana.
Ai dama na san ba za ka gane ba a yanzu in ba na faɗa maka ba. Magana ce nake so in gaya maka akan Ilham.
Me ya faru da ita?
Oh, Hafiz, Ilham ba ta dace da kai ba. Ilham ba ta daga cikin irin matan da ya dace ka aura, domin tarbiyyata da tarbiyyar matar da ya dace a aura a saka ta a ɗaki a matsayin matar aure ya bambanta.
Ka san zafin kalmomin da kake gaya min kuwa?
Na sani, domin ƙofofin tunaninka a toshe suke saboda san da kake mata. Amma hakan ba zai sa in rintsa ido ina ganin gaskiya in ki gaya maka ba. Tabbas sunanta Ilham, shi iyayenta suka yanka rago da shi suka sa mata. Amma saboda halayyar da take da shi, ya sa mutanen gari sun canja mata suna, sun maida mata suna da ƙyalƙyal banza. Ƙwarai ko ƙyalƙyal banza. Kai in maka a takaicen takaicewa, Ilham ko in ce maka ƙyalƙyal banza tana ɗaya daga cikin irin matan da suke amfani da halittar da Allah ya musu ta jikinsu suna ne sun maida ta jari.
Kaga dakata, dakata. Kana dab da kai nadamar wannan abun da kake faɗa, ka gane?
Eh?
Akan Ilham ba wanda ba zan iya rabuwa da shi ba.
Jamsi! Samira! Jamsi! Samira!
Me ka zo yi?
Na zo ne don in lalata shirin da kuke da shi. Lalata shirin da kike da shi na auren ɗana.
Ke aka yi ka shigo gidan nan? Ke aka yi ka shigo gidan nan?
Kina tambaya ta? Yadda aka yi na shigo nan? Ba ki ga ƙawayenki aka ba?
Menene? Me ya faru da ke? Me ya same ki? Lafiya?
To, Ilham, gashi nan dai yanzu an yi bikin kuma yanzu wajen sati ɗaya ma kenan da yin bikin. To ba mu samu damar tattaunawa ba don komai ba saboda yanayin gajiya na biki da sauransu. To amma yanzu na ga ya dace mu ɗan yi magana. Maganar da nake so miki kuma ba kan komai ba ne illa akan haƙuri. Haƙuri shine ginshiƙin zaman aure. Da shi ma'aurata suke amfani su yaƙi shaiɗan a kowane lokaci. Idan muka riƙe haƙuri za mu zauna lafiya, za mu samu zuri'a ɗayyiba. Ya kasance an samu albarka a cikin auren namu. Kin ji ko? Wannan dama shine abin da ke son mu gargaɗe ki akai. Allah ya sa mu dace.
Anty, wai yaushe za ki haihu? Ina so in ga ɗan jariri.
Sai ran da Allah ya yi.
Me za ki haifa, mace ko namiji?
Ke ɗin nan sai ka ce wata 'yar jarida kina wasu irin tambayoyi. To wannan tambayar da kike yi babu wanda ya sai ba da ansar ta sai mai iko ya ikonsa. Kin ji ko?
Ya na kaya ka fito?
Wallahi sha'afa ne in gaya miki da suka sauka a Lagos za su yi transit, Dad ya gaya min ya ce nan da awa 1 za su ƙaraso. Kin ga awa ɗayan saura minti 15. Shi ne ke sauri kan in je in makara ban je ɗauko shi ba.
Yaya, zan bi ka.
To shikenan, shiryo da wuri ki zo ki same ni ina waje.
Sannan Hajiya.
Yawwa sannu.
An gama aikin.
To, duk kayan abincin kin haɗa kin shirya?
Eh, an haɗa.
To, ki je ki ƙarasa wanke-wanken ki sai na neme ki.
To shikenan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Kai, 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 kai. Amma dai da ba dan da yara ba Binta, da na yi wata tambaya.
To ka tambaye ni mana.
Da sai in ce ni na ga kamar na kina ƙara komawa yarinya ne.
Alhaji kenan. Oh.
Ya sanu.
Sannu.
Kai kuma Romeo, ina ita Juliet ɗin taka? Ina ita oke zuwa za mu ɗauko ta? Ko?
Faɗuwa ta zo ne da sama. Ai ga ta nan ma ta fito.
No. Wannan ka aura?
Ita ce. Da matsala ita ce.
Kyalkyal banza?
Kyalkyal banzan fa wani abu ne?
Kyalkyal banza?
Eh?
Wala ai kyalkyal banza ce. Ke? Mami.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji! Alhaji!
Dan Allah da gashi.
Alhaji! Inna lillahi.
Wayo. Ko ruwa za ku samu?
Ina fa magana ruwa da Allah ga yawa mai gadi ke je ki ga mai gadi saboda Allah mu daga shi mu shi asibiti.
Sai sauri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Subhanallahi.
Baba ya ne? Ni ban taɓa ganin mutum yana irin wannan abun ba.
Ni ma haka ai to me ya same ka?
Me?
Ah, i sauri mana!
Baba?
Yana ina? Ni wannan al'amari ban san menene ba. Ban taɓa ganin irin wannan ba. Allah na tuba ko laifi muka yi wa Allah. Ya yi mana wannan jarrabawar haka. Wannan al'amari. Allah ka yafe mana in wani laifi muka yi maka. Wannan masifa daga ina Allah, wannan jarraba Allah ka yafe mana ya rabbi wayo Allah. Kan gari magana yake so yi. Ba da.
Don Allah kai mana magana ko sau ɗaya ne. In wani abun muka yi maka ka yafe mana.
Allah.
Lafiya? Kike dariya?
Me zan yi wa dariya? Kawai dai ina jin farin ciki da nishaɗi ne.
Farin ciki. Ai, duk gidan nan babu wanda ke kwana ya tashi da farin ciki a yanzu sai dai kishiyarsa. Amma ban sani ba me ya faru to kike nishaɗi kike farin ciki?
Babu komai. Kawai haka kawai yau na tsinci kaina a cikin farin ciki.
Baba? Ruwa zan kama. Ruwa zan kama? Ina zuwa bari in kama. Ilham. Ilham.
Lafiya? Ka san ku abin da ka aikata da ka tashe ni?
Lafiya. Na ga cewa ya cancanta in tashe ki ne, ki gaya min wata alaƙa ce ke tsakaninki da mahaifina. Dan ban gane ba. Na lura cewa a gidan nan tun da abin da ya faru da shi kowa yana cikin baƙin ciki, amma ke farin ciki ma kike ba abin da ya dame ki.
Wace irin tambaya ce wannan kake jefo min? Shi ya gaya maka ko ta alaƙa tsakanina da shi?
To kuma ke in miki tambayar cewa ya kamata ki min wannan tambayar akan mutumin da kika san ba zai iya furta komai daga bakinsa ba?
Tambayar da na maka ita tambayar da kai ma. Wace alaƙa kake tunanin zai kasance a tsakanina da babban mutum kamar mahaifinka? Ni ba mai aikin gwamnati ba, ba kuma 'yar kasuwa ba, ba kuma mai neman aiki ba, ba kuma da shekarun da zan yi aiki irin nasu.
Maganar kika furta na da matuƙar tasiri, amma ya kamata ki san cewa amsar tambaya tana da matuƙar muhimmanci.
Ka rage zargi akan mahaifinka.
Hafizu, don Allah ka saurara wa kanka, ka sauke wannan damuwar. Ta yi yawa. Ita kanta ma fa damuwar fa damuwa ce. Ciwo ce ba ƙarami ba. Don Allah don Annabi ka bari.
Ina ƙoƙarin ga cewa na mance da komai. Amma wani lokaci kawai sai in ji abin ya faɗo min lokaci da kamar fashewar bom a cikin zuciyata.
Ka lazanci inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Insha Allah Allah zai fitar da mu daga cikin wannan yanayi da muke ciki da halin da ya same mu.
In dai da shi zan kammala rayuwa, farin ciki zana nuna.
Ke, wannan ƙaryar taki ta ishe ni. Kin ji ko? Akwai abin da kike ɓoye min, akwai alaƙa tsakaninki da mahaifina, kuma dole ki fito ki gaya min ko ma menene kike ɓoye min.
Wace gaskiya zan gaya maka? Me nake ɓoye maka? Ni fa na gaya maka babu abin da na sani akan mahaifinka.
Ba abin da kika sani game da shi. To ya aka yi mahaifina lokacin da ya ganki? Sunan da ake gaya miki a gari shine abu na ƙarshe da ya faɗa. Ya aka yi san wannan sunan ba ku da alaƙa tsakaninku? Kin ga, ki fito ki gaya min gaskiya. Kin ji na gaya miki.
Alaƙata da mahaifinka wani babban tarihi ne da ya samo asali tun daga tsohuwar unguwarmu.
Umma, wai dan Allah ba za ki daina wannan tagumi ba?
Tagumi ya zama mun dole. Saboda ki duba fa ki gani tunda Allah ya waye garinsa ba mu samu ko ƙwayar hatsi ɗaya mun sa a bakin mu ba. Har kika je makaranta kika dawo. Ko kin ga tagumi ya zama mun dole.
Na sani Umma, amma ni tagumin ne ba na so. Kar fa ki manta likitoci sun ce yawan damuwa yana haifar da matsala.
Haka ne, damuwa ta zama mun dole tunda ba mu da mataimaki sai Allah. Abdul ɗin ma da yakan ɗan zo ya kawo mana ƴar gurasa kwana biyu shiru, ballantana mu sare. To ya
Babu komai, Allah zai kawo mana agaji.
Allah ya sa. Allah ya sa. Ina kuma za ki?
Zan je gidansu Abdul ne in duba ko lafiya, kwana 2 da bai zo ba.
Kar ki daɗe.
To ai baka sani ba. Tun da na sai gidan nan ni gaba ɗaya, wallahi ban ma zo na gan shi ba sai yau ɗin nan. Kai, Alhaji baka da dama.
Wato dai ka sa dai na kusan sai anguwan nan gaba, kusan layin gaba ɗaya na kusan sai shi gaba ɗaya kenan. Eh eh to ai ni da a tunanina so nake na gina gidan fiyo wata, sannan kuma sai a wurin wanka a ɗaya gefen. Eh, kaga na taimaki al'ummar su ma yankin gaba ɗaya kenan. Eh, na dai zan zo in same ka a gida dai. Na same ka a gida.
Dan Allah dan Annaba Alhaji ka taimaka mana dan abin da za mu ci da ni da mahaifiyata.
Tashi.
Na gode Alhaji, Allah saka da alheri.
Ba komai, zo ji mana. Ga kati na. Katin da adireshin gurin aiki na. Eh, ki zo ki same ni a ofis. Kuna da buƙatar taimako. Ai na hangi gidan naku ai. Eh, ni ne na sai wannan, kin san wa'ancan ma na baya dinna ne. Eh, amma ban taɓa zuwa ba gaskiya sai wannan karan. Eh, na ga ita mahaifiyar taki, ki gaishe ta. Ai na kula kuna da buƙatar taimako. Ki zo ki same ni a ofis. Eh, amin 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 amin.
Allah saka da alheri.
Umma, Umma kin ga wani Alhaji ne ya bani, wai mu siya abinci.
Wani Alhaji ya baki kuɗi? To aikin me kika yi mishi da zai baki irin waɗannan kuɗi? A ina ma kika san wani Alhaji?
Wallahi Umma ina fita na gan shi a waje.
Ikon Allah.
Ya ma bani katin sai ya ce in muna buƙatar taimako mu kirawo shi.
Allah mun gode maka. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah ka yanke mana wannan talaucin haka nan. To kin ga yanzu abin da za a yi. Ki je ki auno mana shinkafa yar Hausa ta fi sauƙi. Ki siyo mana wake, ki haɗo mana da gawayi, duk ki ɗan cefane ɗan mai magi duk ki siyo mana, sauran kuɗin kuma sai a ɗan ajiye, a in wani abin ya taso sai a ringa yi ko saboda zuwa makarantar ki ma.